Wannan Kur'anin shine mafi girman kyauta da za ka iya ba ma ɗan adam ba tare da la'akari musulmi ne ko ba musulmi ba, ba tare da lura da wanda za ka yi masa kyautan cewa mai kuɗi ne ko talaka ba. Ko da kuwa a bikin aure ne, koko a ce za a buɗe wani sabon gida, babban kyauta da za ka iya bayarwa wanda ba a iya kimanta farashinsa shine littafi Kur'ani mai girma. Idan kuma mutumin baya jin Larabci, to ka bashi Kur'ani mai fassara na yaren da yake ji ta yadda zai fahimce shi sosai. Babban kyauta da za ka ba wa ɗanka shine Kur'ani. Da dama daga cikinmu musulmai mukan tura 'ya'yanmu su koyi yadda ake karanta Kur'ani. Wasu sukan iya ma haddacewa, amma kaɗan daga sanannun Larabawa suke tara 'ya'yansu domin su ba su ilimi na yaren Larabci saboda su samu su gane Kur'ani na haƙiƙa. Kyauta mafi girma da zaka bayar wa ɗanka shine Kur'ani mai girma. To da damanmu har da ni kaina ba mu yi sa'a ba akan iyayenmu ba su ɗauka da mahimmanci akan mu koyi yaren Larabci lokacin da muke yara. To mu kar mu yi wannan kuskuren. Ya zama ka tabbatar ka koyar da 'ya'yanka harshen Larabci shine babban kyauta da zaka bayar ma 'ya'yanka, shine babban digiri da zaka ba su. Ka yarda da ni, duk sauran wa'inan digirorin na kwalejoji da jami'o'i zai iya taimakon su kuma ba zai iya taimakon su a duniyan ba ma. To a ranar lahira idan bai samu tsira a gurin Allah Maɗaukaki ba, kaga ya zama na banza. Amma in ka ba da kyauta na Alkur'ani kuma ka ba da kyauta na yaren Larabci, to insha Allah, saboda masoyinmu Annabi Muhammadu tsira da aminci ya ce, da zaran mutum ya mutu abubuwa uku za su rage: sadakatul jariya, abin da ka kashe domin Allah subhanahu wata'ala. Na biyu shine ilimi da aka yi shi saboda Allah subhanahu wata'ala. Na uku, yara masu albarka wanda suke ma addu'a. Babban kyauta da zaka iya bayarwa ma 'ya'yanka shine kyautan Alkur'ani, kuma shine shiriya na rayuwarsa gaba ɗaya. Kuma mu mai da shi ɗabi'anmu, mu dinga karanta Kur'ani kullum. Ku zaɓi lokacin da kuka ga yafi muku, ka tara iyalanka dukanku ku zauna, mama da mahaifi da 'ya'yanta, ku yi ta karanta Kur'ani iya lokacin da kuka ga ya dace. Ku yi izibi biyu, uku ko huɗu. Mai karatun Arabi da fassararsa ya fi mahimmanci. Da kullum za ka karanta Kur'ani kuma ka dinga sanin fassararsa, to zai canja maka rayuwanka. Kuma zan gaya ma duk 'yan kasuwa da suke musulmai da ya kamata su mai da shi tilas ma masu aiki a ƙarƙashinka su karanta Kur'ani kullum. In musulunci shine tushenku, to masha Allah, mu muna da masu aiki sama da 400 kuma masha Allah. To ya zama dole a kansu kowane rana in suka fito aiki, abu na farko shine idan suka ajiye motocinsu suka zo suka yi tamfirin nasu da ake dannawa. To tamfirin shine yake nuna cewa ka fito aiki, wane da wane ya zo aiki, kuma za ka sa hannu a lokacin da ka zo. To abin da za su fara yi shine su yi karatu na minti 15 a taƙaice kenan, ko a taƙaice izu 1, izu 2, kuma sukan karanta Kur'anin ne da fassara ta yanda za su yi su gane a yaren da suke ji. To na san wasu za su yi tunani, minti 15 kowane rana, kwana 6 a sati, wata 12 na shekara, masu aiki 400. To ka lissafa, to ladanka ya ninninka rufi da ake biyan ka kowane wata. Ka yarda da ni, zai maka amfani sosai. Lokacin da ma'aikatanka suka karanta Kur'ani tare da sanin fassaran shi, za su ma aiki cikin imani, za su koyi yin gaskiya, za su bi tafarkin dacewa. Ko da kuwa kai da ka ɗauke su aikin musulmi ne ko ba musulmi ba, kowannensu zai samu shirya. Mukan a ma'aikatanmu ya zama dole ne ma ka karanta Kur'ani kuma tare da fassararsa kowane rana. Sannan kuma ina buƙatan duk 'yan kasuwan da suke nan wanda suke aiki da ma'aikata a ƙarƙashinsu, ku tabbatar kun saka a guraren aikinku kuma insha Allah za ku ga amfanin shi. Sannan akwai hanyoyi da dama da za ka iya karanta Kur'ani daga bango zuwa bango har ka samu ka ƙarasa. Wasu lokutan kana so ka karanta, to kai karatun fahimta, san me Kur'ani ya faɗa akan ɗan adam, kuma me Kur'ani ya faɗa akan sama, da me Kur'ani ya ce akan mala'iku, Da duk sauran bayanai, kuma ko ina za ka iya buɗewa ka karanta a Kur'ani. Yana da kyau ka san Kur'ani sosai, kuma ka tabbatar cewa kullum kana karanta Kur'ani har ka iya addacewa daga bango zuwa bango. Kuma yanzu masu karantawa suna jin Turanci. Akwai wato masha Allah sama da guda 50 na Kur'ani wanda aka fassara su a Turanci. Mu kuma ƙungiyarmu ta ɗauki nauyin fassara Kur'ani har yarurruka guda 50 da ke faɗin duniyan nan. Kuma muna so mu yi fiye da haka a wannan ƙungiya namu domin faɗaɗa fahimtar Kur'ani.